Shi ruwa na ni'ima za ku gan shi yana ruwa ne yake fita mai yauƙi kamar yauƙin kuɓewa, amma kuma fari ne, za ku gan shi fari ƙar. Yadda kuka ga wannan ruwan, ruwan ruwa kenan, kalan shi ruwa ne kamar da kuka ga wannan ruwan da yake cikin wannan robai, to haka ruwan yake fita garau, za ku gan shi fari ƙar irin wannan. To wannan ruwan, in kika ga wannan ruwa yana fita a gabanki, to kina da lafiya. Kuma wannan ruwa shi ake kira da ruwa na ni'ima, wanda yake ƙara wa mace ɗanɗano idan ana saduwa da ita, wanda yake ƙara wa mace jin daɗi in ana saduwa, wanda yake ƙara wa mace zumuɗi, wanda yake ƙara wa namiji dagewa da ƙwazo wajen saduwa aure. Wannan kalar ruwan da kuka gani shine kalar ruwan ni'ima. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar MTN. Wanda kuma yake neman siyan maganin da muka hada zai mana text message a wannan lambar. Ita kuma lamba ta ƙasa, ita wannan Zain ɗin, za ku tuntube mu daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare. Shi wannan za ka yi bayanin duk abin da kake buƙata, insha Allahu Rabbi. Allah shi datar da mu. A bayanai sun gabata a baya ta yadda mata suke ta tambaya akan abin da ya shafi ruwa da yake fita a gabansu, saboda ƙarancin bincike ne ko wani abu ne za mu faɗa, ko kuma sakaci ne na iyaye, to Allahu alamu. Ya kamata a ce duk uwa idan tana da yarinya mace, har lokacin da ta fara jinin al'ada, to ya kamata ta zama ƙawarta na kud da kud, ta yadda za ta daɗa bibiyarta tana samun wasu bayanai. Kuma hakan ba zai samu ba sai ita uwar ta fara jawo yarinya tun daga dauri, tun kafin ta zo wannan marhalar, ta riƙa jawo ta tana nuna mata abubuwan da ya kamata ta riƙa dubawa ko abubuwan da ya kamata kaza. Ana mata karatu a makaranta, ke kuma uwa kina yi a aikace. To idan ya zama to an samu wannan alaka ta tsakanin dangantakar uwa da ya, to sai ka ga matsaloli sun yi sauƙi. Amma sai zama to a ce wai yar fari ce ko yar biyu ce ko yar uku ce, sai yarinya tana da tattare da matsala, ita ba za ta iya furta ta gaya ma uwar ba, saboda uwar bata jawo ta a jiki ta nuna mata in kika ga kaza matsala ba ne, in kika ga kaza matsala ba ne. To sai ga an tashi a haka, an girma, an hayyafafa, amma mace bata san menene matsalar kaza ba, hatta addini wata ma bata sani ba. Wannan dole sai mun dawo mun kula da 'ya'yanmu domin sama musu wato matsaya mai kyau ta yadda za su gyara tarbiyyarsu da kuma lafiyar jikinsu, ta yadda su ma uwayen wasu ne, wani gidan za su je kuma za su hayayyafa. Akan abin da ya shafi ruwa da yake fita a gaban mace, a kamar yadda ɗan uwana ya bayani, akwai su kala kala kala, wanda kusan kaloli ne na cututtuka. So da yawa zaka ji mace ta kira ka ta ce maka, "Malami, na ga wani abu yana fita a gabana." Sai ka tambaye ta wani kala ne, ta gaya maka, sannan ka sace mata ga wannan ruwan da kika gani na kaza ne. To a yau za mu magana ne akan ruwa da yake fita a gaban mace na sha'awa, wanda za a iya kiran shi kamar namiji a ce masa mazi. Idan namiji sha'awar shi ta tashi, babu abin da zai fita a jikin shi sai mazi. Mazi ne zai fita. Ita ma mace idan sha'awa ta kama ta, wannan ruwan shi yake fita, shi ne ake kira da ruwan ni'ima. Mace a ce gabanta ya bushe, babu ni'ima, babu komai, to yaya za ki gane ruwan da yake gabanki na ni'ima ne ko na ciwo ne? Na ni'iman za mu ɗauka. Shi ruwa na ni'ima wanda yake fita a gaban mace, wanda halittacce ne, akwai kuma magunguna da ake amfani da su wanda suke ƙara shi, su ƙara mishi yawa domin samun sauƙi wajen saduwa da kuma biyan buƙata da rashin jin zafi. Domin idan gaban mace ya bushe, to dole ne ita ta ji zafi, mijin ya ji zafi. Wani lokacin mijin ma yana saduwa da ita, gaban shi ya tsatsage saboda gaban a bushe yake.
Shi ruwa na ni'ima za ku gan shi yana ruwa ne yake fita mai yauƙi kamar yauƙin kuɓewa, amma kuma fari ne, za ku gan shi fari ƙar. Yadda kuka ga wannan ruwan, ruwan ruwa kenan, kalan shi ruwa ne kamar da kuka ga wannan ruwan da yake cikin wannan robai, to haka ruwan yake fita garau, za ku gan shi fari ƙar irin wannan. To wannan ruwan in kika ga wannan ruwa yana fita a gabanki, to kina da lafiya. Kuma wannan ruwa shi ake kira da ruwa na ni'ima, wanda yake ƙara wa mace ɗanɗano idan ana saduwa da ita, wanda yake ƙara wa mace jin daɗi in ana saduwa, wanda yake ƙara wa mace zumuɗi, wanda yake ƙara wa namiji dagewa da ƙwazo wajen saduwar aure. Wannan kalar ruwan da kuka gani shine kalar ruwan ni'ima. Gashi kun gan shi kalar ruwan ruwa, za ku gan shi yana da yauƙi, yana fita kamar kuɓewa haka. To wannan shine a taƙaice. Sauran kalolin ruwan an faɗi na sanyi, shi ma kala huɗu ne kalolin ruwan sanyi. So mun faɗi ɗaya mai kamar nono, shi ma fari ne mai kamar nono, sannan mai kauri kamar koko, shi mun yi bayanin shi. Yanzu akwai sauran guda uku da za mu gaya muku kalolinsu, wanda duk wanda kika gani a jikinki to wannan kala na ciwo ne. Da fatan an gamsu domin tambayoyin sun taru. Ina fatan wannan bayanin da muka yi za ki gane, ki gane ga ruwan da yake fita a gaban ki. Inda irin wannan ne, to kun ji matakin shi. Ina fatan Allah shi warkar da mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma salam.